Alhaji Sir Ahmadu Bello, wanda aka fi sani da Sardaunan Sokoto, yana daga cikin manyan shugabannin siyasa da tarihi ba zai taɓa mantawa da su ba a Najeriya. Ya kasance ɗaya daga cikin fitattun jagororin arewacin Najeriya a lokacin samun 'yancin kai, kuma shine firimiya na farko a tarihin arewacin Najeriya. Ya zama firimiyan jihar Arewa tun daga shekara ta 1954 har zuwa ƙarshen rayuwarsa cikin shekara ta 1966. Sardauna ya kasance shugaban jam'iyyar Mutanen Arewa, wato Northern People's Congress, jam'iyyar da ta mamaye siyasar Arewa a wancan lokaci, wanda mafi yawan ta ta ƙunshi manyan Hausawa da 'yan ƙabilar Fulani da sauran ƙabilun Arewa na Kanuri da sauransu. Haka kuma Sardaunan Sokoto ya kasance jika ne ga Shehu Usman Ɗan Fodiyo, domin kuwa mahaifinsa Ibrahim Sarkin Raɓa ɗa ne ga Sarkin Musulmi Abubakar Atiku na Raɓa. Shi kuma Sarkin Musulmi Abubakar Atiku ɗayan Sarkin Musulmi Muhammadu Bello ne. Sarkin Musulmi Muhammadu Bello kuma ɗayan Sarkin Musulmi Shehu Usman Ɗan Fodiyo Mujaddadi ne. An haifi Ahmadu Bello a garin Raɓa da ke jihar Sokoto a yanzu ranar 12 ga Yuni na shekara ta 1910. Mahaifinsa shine Ibrahim Atiku kamar yadda muka faɗa, kuma ya kasance sarkin Raɓa, wato hakimin gundumar Raɓa da ke fadar masarautar Sokoto ta Sarkin Musulmi. Ahmadu Bello tun yana ƙarami ya fara karatun addinin Musulunci a gida, inda ya haddace Alƙur'ani tare da koyon fiƙihu da sauran ilimin addini. Daga bisani Ahmadu Bello ya shiga makarantar sakandaren lardin Sokoto, sannan ya wuce zuwa kwalejin horar da malamai ta Katsina, wato Katsina College. A lokacin karatunsa ana kiran Ahmadu Bello da Ahmadu Raɓa, wasu kuma suna kiransa da Gamji saboda gaskiya da riƙon amanarsa da kuma nagartarsa. Ya kammala karatu a Katsina College cikin shekara ta 1931. A kuma wannan shekara ya zama malamin Turanci a makarantar sakandare ta Sokoto, wato Sokoto Middle School. Shekara ta 1934 Sarkin Musulmi Hassan Ɗan Mu'azu ya naɗa Ahmadu Bello a matsayin Sarkin Raɓa kuma hakimin Raɓa bayan rasuwar ɗan uwan Ahmadu Bello. Cikin shekara ta 1938 kuma aka ɗaukaka matsayin Ahmadu Bello zuwa hakimin Gusau tare da shigar da shi cikin majalisar Sarkin Musulmi. A wannan shekara yana da shekaru 28 kacal. Kuma bayan rasuwar Sarkin Musulmi Hassan Ɗan Mu'azin, Ahmadu Bello ya nemi sarautar Sarkin Musulmi, amma bai samu nasara ba, domin an zaɓi Abubakar Sadiq na uku, wanda ya yi mulki har tsawon shekaru 50. Amma kuma bayan naɗin na sabon Sarkin Musulmi Abubakar na uku, sai janyo Ahmadu Bello ya naɗa shi sarautar Sardaunan Sokoto, wadda sarauta ce a Sokoto wadda take nufin magajin Sarkin Musulmi, domin duk wanda yake riƙe da sarautar Sardaunan Sokoto, Sarkin Musulmi yana rasuwa shine ake naɗawa a matsayin sabon Sarkin Musulmi. Haka kuma daga baya an ɗora wa Sardaunan Sokoto alhakin kula da lardin Sokoto baki ɗaya mai gundumomi 47. Sannan a shekara ta 1944 ya koma fadar Sarkin Musulmi a matsayin babban sakatare na hukumar mulkin gargajiya. A shekarun 1940 Ahmadu Bello ya shiga jam'iyyar Mutanen Arewa, wadda daga baya ta zama Northern People's Congress, NPC, cikin shekara ta 1951. A shekara ta 1948 Ahmadu Bello ya tafi ƙasar Birtaniya domin yin karatun harkokin ƙananan hukumomi, kuma wannan kwas da ya tafi zuwa ƙasar Birtaniya.
Ya faɗaɗa fahimtarsa kan shugabanci da mulki da kuma wayewa ta ci gaban zamani a duniya. Da ya dawo, an zaɓe shi a matsayin wakilin lardin Sokoto a Majalisar Dokokin Yanki ta Arewa. Ya yi fice wajen kare muradun Arewa, yana tafiyar da siyasa ta shawara da fahimtar juna tsakanin manyan masarautun Arewa kamar Sokoto, masarautar Borno da kuma manyan masarautu irin su Kano. Ya shiga kwamitin da yake sake rubuta kundin tsarin mulkin Najeriya na lokacin mulkin mallaka, wanda ake kira da Richard Constitution, kuma ya halarci taron ƙasa a Ibadan a wannan lokaci, wanda hakan duk ya ƙara bashi ƙwarewa da shiga cikin al'amurorin ƙasa da hulɗar jama'a. A cikin shekara ta 1952, Ahmadu Bello ya lashe kujerar Majalisar Arewa, inda ya zama ministan ayyuka. Daga baya kuma ya zama ministan ƙananan hukumomi da ci gaban al'umma. A shekara ta 1954 kuma an ɗaga darajar Ahmadu Bello, domin kuwa ya zama firimiya na farko na jihar Arewacin Najeriya a wannan lokaci. A zaɓen 'yancin kai kuma na shirye-shiryen bawa Najeriya 'yancin kai cikin shekara ta 1959, jam'iyyar Mutanen Arewa ta NPC ta yi nasara da gagarumin rinjaye. Don haka amma dole sai ta nemi haɗin kai na wata jam'iyyar domin kafa gwamnati. Don haka ta haɗa kai da jam'iyyar NCNC ta Inyamurai ta Dr. Nnamdi Azikiwe, kuma wannan ya ba su ikon kafa gwamnatin tarayya ta farko wadda ta karɓi 'yancin kan Najeriya. Da kasancewarsa shugaban jam'iyya ta Mutanen Arewa, babbar jam'iyya mai rinjaye a Najeriya, Ahmadu Bello ya zaɓi ya ci gaba da zama firimiya na Arewa, maimakon tun da shi ne shugaban jam'iyyar, shi kamata ya tafi Legas domin ya zama firaministan Najeriya baki ɗaya. Don haka ya tura mataimakinsa Alhaji Abubakar Tafawa Balewa domin ya je ya riƙe mukamin a matsayin firaministan Najeriya a Legas. To kuma muka duba manufofin Sardauna da kishin ƙasa da yadda ya ƙaunaci Arewa da taimakon Arewa, za mu ga cewar tarihi ya tabbatar saboda ƙarancin 'yan Arewa masu ilimin boko, Sardauna ya kafa manufar Arewa da ma'aikatan gwamnati domin ciyar da Arewa gaba ɗaya, wadda ake kira da Northernization Policy. Don haka ya buɗe damammaki na karatu, ya samar da guraben tallafi, ya kuma kafa cibiyoyin horaswa kamar cibiyar gudanarwa ta Zaria domin cike giɓin ilimi da ƙwarewa, wanda tuni yankin kudancin Najeriya yawa arewacin Najeriya nisa. Sardauna ya yi imani cewa Arewa dole ta yi gudu da sauri domin ta kai matsayin sauran yankuna na kudancin Najeriya, kamar yadda wani basarake ya bayyana a Najeriya a matsayin gida mai ɗakuna uku, inda Arewa ta fara tafiya a baya, amma dole ta yi ƙoƙari domin ta kai inda ake so tare da sauran abokanta na zaman tare a Najeriya, wato kudancin Najeriya. A ɓangaren tattalin arziki kuma, Sir Ahmadu Bello a zamaninsa ya kafa manyan hukumomi kamar irin su NNDC, wato Hukumar Raya Arewacin Najeriya, da kuma Bankin Arewa, wato Bank of the North, domin bunƙasa tattalin arzikin Arewa. A fannin ilimi, Sardauna ya yi ƙoƙarin sabunta makarantun allo, ya amince da su kuma a hukumance, ya kuma saka darussan zamani tare da tsari na zamani domin ciyar da karatun allo gaba. Burinsa shine gina makaranta a kowace lardi a Arewa. Babban gagarumin aikin Sardauna kuma shine kafa Jami'ar Arewa ta farko, wadda aka kira da Ahmadu Bello University, wato ABU. To da ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa, Ahmadu Bello ya haɗu da ƙalubale daban-daban domin kasancewarsa ya yi tsayin daka wajen kare muradan Arewa da mutuncin Arewa. Don haka ya tara makiya, musamman daga ƙabilar Inyamurai ta Igbo, wanda suke ganin Sir Ahmadu Bello a matsayin wani mutum wanda ya yi babakere a wasu abubuwa da yawa. Don haka suka dinga shirye-shiryen yadda za su tumɓuke shi.
Daga kan wannan iko na mulki. Don haka a ranar 15 ga watan Janairun 1966, wasu matasa sojoji 'yan ƙabilar Igbo ƙarƙashin jagorancin Mejo Chukwuma Nzeogwu suka kai hari har gidan Sardauna, wato Arewa House, inda suka same shi, suka kuma kashe babban mai dogarinsa mai kare lafiyarsa. Suka afka cikin gidansa, suka kashe Ahmadu Bello tare da matarsa Hafsatu. Wannan lamari kuma ya zama juyin mulki na farko a tarihin Najeriya kenan, wanda ya kawo ƙarshen mulkin farar hula bayan samun 'yancin kan Najeriya tun shekara ta 1950 da 60 daidai. Wannan juyin mulki kuma ya yi sanadiyar rasuwar Prime Minister Najeriya Tafawa Balewa, wato Alhaji Abubakar Tafawa Balewa, da sauran manyan shugabanni da sauran manyan sojoji, musamman wanda suka fito daga arewacin Najeriya, wanda hakan ne ma yasa ake kallon wannan juyin mulki a matsayin wani ta'annati da 'yan kabilar Inyamurai ta Ibo suka yi wa arewacin Najeriya, wanda kuma hakan ya haifar da tashe-tashen hankula bayan yin hakan. Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya rasu yana da mata uku. Babbar matarsa ita ce Hafsatu, wadda aka kashe su tare da shi. Haka kuma ya bar 'ya'ya mata uku wadda suka hada da Inno da Aisha da kuma Lubabatu. To da ƙarshe dai tarihi ya tabbatar cewa Alhaji Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya bar gagarumin gudunmawa na kishin Arewa, kishin Najeriya gaba ɗaya, kishin addini, al'ada da ci gaban al'umma, musamman na arewacin Najeriya. Har yau ana tunawa da shi a matsayin jagora mai tsayawa kan aƙida, imani da amincin al'umma, wanda rayuwarsa ta sadaukar da kai ce domin Arewa da Najeriya baki ɗaya.